Duk wanda Allah bai taɓa jarraba da ganin yaƙi ba, ine masa fatan kada Allah ya jarrabe shi da ganin yaƙi ko da a mafarki. Saboda yaƙi ko da na kwana ɗaya ka gan shi, to ina mai tabbatar maka da cewa wannan trauma ɗin da wuya ta barka har ƙarshen rayuwarka. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Ina fata Allah ya bamu albarkacin wannan rana. Wato ƴan uwana, akwai wani abubuwa da na gani wanda ya ci min rai, wanda na ce ya kamata in fito in yi magana. Musamman ganin cewa wannan lokaci ne da ake ta faman yaƙin neman zaɓe. Shugabanninmu kowa yana ƙoƙarin ya gani ya koma, wanda suke kan mulki suna son su koma, wanda ba sa kan mulki suna son su samu, do or die. To ni ina magana ne akan wanda already suke kan mulki. Abin da ya sa ko na kawo wannan magana shine, na farko ku sani cewa mu 'yan Najeriya, ko in ce ɗalibai na cikin ƙasar Iran wanda suke 'yan Najeriya, mun fuskanci wani abu wanda bamu taɓa fuskanta a ƙasarmu ba, shine bala'in yaƙi. Duk da cewa waɗanda suke sashen Maiduguri irin haka su sun fuskanci yaƙi na sosai. To amma yaƙin da suka fuskanta, idan ka auna shi da yaƙin da mu muka fuskanta a wannan lokacin, za ka ga cewa eh, su ma yaƙi ne, tunda shekaru aka ɗauka ana yi, mu 'yan kwanaki ne, amma kuma ƙarfin makaman da aka yi amfani da su shi kansa abin dubawa ne. Domin mu a nan ya kasance akwai makamin da zaka gani unguwa kilomitoci ne tsakaninku da shi za a jefa wa abin. Kai, wani zubin ba ma unguwa ba, bayan gari abin zai sauka, amma wallahi sai ka ji gidanka ya girgiza. Wallahi sai ka ji kamar a cikin gidanka yake. Akwai lokacin da gaba ɗayan mu ba wanda bai fidda ran cewa idan wato wannan abin ba zai ritsa da mu ba. Kusan gaba ɗaya mun sa akan mu cewa mu ma za mu mutu a cikin wannan ƙasar. Kuma wani abin da zai baku mamaki, ba wai mun rasa taimako ba ne ba, a'a. Embassy ɗin Najeriya tun farkon yaƙin, tun ma lokacin yaƙin kwana 12, ta nemi 'yan Najeriya da cewa duk wanda yake son ya zo gida ya kawo sunansa da passport number ɗinsa, za a yi wa gwamnati magana, za a kawo jirgi a mai da mu gidajenmu. Amma me, 'yan Najeriya duk da cewa daban-daban saƙon ya same mu, amma wallahi amsar mu ɗaya ce, shine lokacin da Iran take zaune cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, ta tsare mu, ta tsare haƙƙin mu, mu kuma sai lokacin da masifa ta same ta sannan mu ce za mu tashi mu tafi, ai da kunya. To wannan halaccin, ku sani, ba wai mu ɗaliban Najeriya ba ne, a'a, a jinin 'yan Najeriya yake. Ɗan Najeriya yana da halacci ƙwarai ta yanda wallahi in har kai masa alkhairi baya mantawa. Kuma da a ce shugabanninmu wanda suke kan mulki a yanzu ke son su ɗora sun kula da rayuwarmu, to da koda da jini ake dangwalawa za mu fasa hannayenmu dangwala musu ƙuri'a. To amma a ce abu ɗaya fa yau talaka yake nema. Abin da talaka yake nema fa ba abinci yake nema ba, ba ruwan sha yake nema ba, ba wuta yake nema ba, karatu ba, ba kuma wani jin daɗin rayuwa talaka yake nema ba. Abu ɗaya talaka yake nema a rayuwarsa shine tsaro. An kasa tsare mu. To masu tsarewar ma sojojin su kansu ba su wato ba su tsira ba. Jiya bidiyon da na gani ya tayar min da hankali. Sojoji yara sun aje ƙuruciyarsu, don duk waɗanda na gani bana jin sun kai shekara 30. Sun aje ƙuruciyarsu don su bauta wa ƙasar, su kare ƙasarsu, amma wai saboda rashin makamai masu inganci waɗannan sojojin ake wulaƙantawa, bandit ke wulaƙantawa, suna ɗora su akan babur suna musu bidiyo, sun kuma tafi da su daji wanda in ba a yi wasa ba za ka gani kashe su za su yi. To sannan kuma a gefe ɗaya a garin Zamfara kuma an kuma samun kuskure, an jefa abin fashewa kan bayin Allah wanda ya kashe mutum 110, wanda ko kaji ne kashe su. Wannan ai abin a ce gwamnati ta tsaya ta duba ne. Gwamnati, wai me muke so ne? Abu ɗaya fa muke so da ke, shine ki ba mu tsaro. Ki ba wa jami'an tsaronmu makamai, a ba su ƙwarewa. Shin wannan kuskuren da ake yi kuskuren na'ura ne? Idan kuskuren na'ura ne, na'urar nan gwamnati ta gagare ki ki sake mana ita ne? Idan a'a, kuskuren daga ƙwarewar masu aikin ne, me yasa ba za a horar da su ba, ko kuma a samu wanda suka horar a sa su kan wannan aikin? Wai akwai abin da muke buƙata da ya fice tsaro? Gwamnati, tsaro fa kawai muke buƙata. Mu 'yan Najeriya 'yan halak ne.
Mu 'yan Najeriya ba ma raina alkhairi wallahi. Idan har gwamnati zaki mana wannan alkhairin naki ba mu tsaro, mu kuma wallahi baki da buƙatar wai sai kin zo kina tada hankali wajen yaƙin neman zaɓe. Kamar yadda na faɗa, in ana dangwalawa da jini, ɗan Najeriya zai dangwala miki. To wai me kuke buƙata, shugabanninmu? Ya kamata ku duba mu, ku duba rayuwarmu. Rayuwar 'yan Najeriya tana cikin hatsari. Muna cikin hatsari fa. In har soja bai tsira ba, to waye zai tsira? Allah Ubangiji ya dube mu. Allah Ubangiji ya sa kuma ku dube mu, ku tausaya mana. Ku sani cewa duk irin yadda kuka kai ga yaƙin neman zaɓe, idan har da ba ku tausaya wa talaka ba, to fa talaka ba zai iya ce zaɓen ku dan Allah ba. Wannan shine.